Allah bai afuwa, bai gafara in aka mai tarayya, aka mutu kuma ana tarayya. Sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma duk abin da bai kai shirka ba, dama matsalar shirka ce. Mutum zai gama baɗalarsa duka bai tuba ba, Allah ya tsaye da shi ya ce mishi wuce ka tafi, na yafe maka. Allah ya ce nakan yi haka ma wadda na ga dama, amma shirka Allah ya ce ba zai taɓa yafewa ba. Ashe tun da a nan uwar 'yan take, nan ya kamata ka fahimta. Idan ka je ka riƙe duk abin da ka riƙe, duk sallolinka, duk azuminka, duk karatun ƙur'aninka, duk bin iyayenka, wallahi in ka mutu akan shirka sun tafi a banza. Faja'alnahu haba'an mansura. Yadda kaga iska da guguwa ke kadawa, Allah ya ce haka za mu lalata wannan aikin, ba zai yi amfani ba. An samu wani doctor a gaba ga Allah ranar alkiyama, kwantaina kwantaina guda 99, duka containers ɗin ba na alkhairi ko ƙwaya ɗaya, duka sharri ne. Allah zai tsaye da shi ya ce mishi waɗannan ayyuka laifuffukan ka ne. Ya ce Allah, laifuffuka ne. Kai kai, ya ce Allah, ni ne. Ba a zalunce ka wajen rubuta ayyukan nan ba? Ya ce ba a zalunce. Ba a ƙara maka ba? Ya ce ba a ƙara. To yanzu ya da'a? Ya ce to Allah, ni yanzu me ya saura mini? Ya ce mishi akwai abin da ya saura maka. Ya ce mishi akwai la ilaha illallah. Ya yi laifi amma bai shirka ba. Za a ɗauko bitaƙar wannan ID card ɗin ta la ilaha illallah. Duk wanda ya musulunta yana da wannan ID card ɗin. Sai Allah ya ce a auna la ilaha illallah da waɗannan laifuffuka. Da kanshi zai ce ma Allah, to me waɗannan wannan mai bitakar za ta yi? Idan an saka wannan la ilaha illallah sai ta ja duka sabon Allah. Saboda ka magana ne na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Shine tsira, shine tafarkin tsira. Shine tsira, shine tafarkin tsira. Ka kaɗaita Allah a dukkan abin da yake hakkoki ne na Allah. Ka kaɗaita Allah, ka bashi hakkokinsa. Idan ka tsaya a wannan turba, ka sa tubali na tsira insha Allah. Idan wannan gaban ta samu matsala, wallahi ka samu matsala. Ka san dai Allah ba zai jero manzanninsa ya ce in su suka yi sun taɓe kuma kai ka yi ka tsira ba. Ba zai yiwu ba. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da aiki da shi. To sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya ƙagi halittar samai da ƙasai ba tare da ya ga simfiri a wajen wani ba. Lafazin alhamdu lafazi ne da Allah yake ɓanta da shi. Kowa akan iya mishi godiya da duk lafazin da za a mishi godiya da shi, amma ba wadda ya cancanci ya ɗauki godiya da yabo da wannan lafazi na alhamd idan ba Allah ba. Domin duk wadda za a gode mishi, za a gode mishi ne akan wata ni'ima ko wani abun alkhairi da ya yi. Shi kuma Allah ya cancanci yabo da godiya a matsayinsa na shi Allah ne.
Na'am.
Ya cancanta yabo da godiya akan ayyukansa. Ya cancanta a yaba mishi akan ni'imominsa ga bayinsa, wadda ba wadda zai iya siffantuwa da waɗannan sifofi idan ba shi Allah shi kaɗai. Sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Akwai abin yabo, akwai abin godiya da Allah ya bar kansa a matsayin shine Ubangijinka. Inda ya danka ka a hannun wani, to da ka gane da shine inda ka yi godiya. Cewa shine Ubangijinka, wallahi abin ka yi sujudu shukur. Allah bai sanya gwamnan ku ya zama shine ubangijinku ba. Allah bai sanya shugaban kasan ku ya zama ubangijinku ba. Allah bai sanya wani mai kuɗin garin ku ya zama ubangijinku ba. Sai ya riƙe ku ya ce shine Ubangijinku. Alhamdulillah. Kasantuwar Allah shine Ubangijinka, wannan abin godiya ne ma Allah da ya riƙe ka a ƙarƙashin kularsa, ya ce shine mai renonka, shine mai kulawa da kai, shine mai kula da komai. Yadda ka gankan nan, idan da za a cire budget na jiharku a ajiye, a ce wannan budget ɗin ya kula da kai daga ran da aka haife ka zuwa yau, wallahi bai isa ya kula da kai. Wallahi bai isa ya kula da kai. Ibn al-Qayyim ya ce inda Allah zai yaye ya kwaye wa mutane su ga yadda Allah ke kulawa da su, ya ce da zuciyarsu za ta fashe saboda ƙaunar Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Duk abin da ke faruwa a cikin cikinka baka san me ke faruwa ba, shi ke kulawa da su. Mahaifiyarka kawai ta ga yanzu bai kamata ta ci gaba da goyonka ba ne, ta daina goyonka, amma ita ma bata taɓa ganin ƙaruwar girmanka ba. Wani kuma tun da ta haife shi ta kwanta ta mutu, amma ubangijinsa ya ci gaba da kulawa da kayansa. A wani gu sai ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nur.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard. Allah shine ya halicci sammai da ƙasai, sai ya ce wa ja'ala zulumati wan nur, ay ansha'a zulumati wan nur. Shi ya samar da dufai, shi ya samar da haske. Shi ma duhun ba wai nature ba ne. Shi ma kirkiro shi aka yi, aka samar da shi, aka kuma samar da haske. Allah ce ni na yi sama, ni na yi ƙasa, ni na samar da duhu. Allah ce ni na samar da haske. Sun mallabi na kafaru bi rabbihim ya adilun. Allah ya ce amma sai kaga kafirai suna kwatanta ni, suna daidaita ni da wani.
Subhanallah.